Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh masu saurare. Basun wannan shine dukiyar halal da dukiyar haram. Mun ji tattalin arzikin musulunci, iyakokin da ke wa mutum. Mun ji matsayin dukiya da kuma nemanta. A wannan zama na uku muna so mu bayani kan dukiyar halal da dukiyar haram da kuma yadda ake kasabin dukiya, abubuwan da suke haramun ne kasabinsu. A matakin farko za mu ji manzon Allah sallallahu alaihi wa yana cewa man iktasaba malan min gairi hilli kana zadahu ilan nar. Don da mun dukiya ba hanya halal ba, ta zama guzurinsa zuwa wuta. Wannan yana da hatsari. Shi yasa muka ce mutane su kula. Mafi asasin farko da ya kamata ka kiyaye shine me kake ci, halal ko haram? Me kake sha, halal ko haram? Me kake sawa, halal ne ko haram? Man lam yubali min ayyi babin iktasaba dinar wa dirham lam ubali yawmal qiyama min ayyi abwabin nar adkhalto. Wannan hadisi kudusi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa Ubangiji na cewa duk wanda bai kula da hanyar da yake neman halal ba, dinar da dirham, halal ne ko haram, Allah ba zai kula ta ina zai sa shi wuta ba. Sannan mun ji cewa dukiya tana cikin abin da za a tambaye mutum ya ya neme ta kuma ya kashe ta. Wannan biyu. Abu huɗu dole sai an tambaye mutum: jikinsa ya aka yi, me yi da shi jikinsa, ina ya tsufa, a me ya wahalar da jikinsa ya tsufa, rayuwarsa ina ya kashe ta har ta kare har ya rasu, dukiyarsa ya ya neme ta kuma ya ya kashe ta. Sannan sai son Ahlul Bait alaihi salam. Manzo Allah ya ce wannan abubuwa huɗu za a tambaye mutum su a ranar lahira. Idan mutum ya ci dukiyar haram, shi ma Allah ba zai karɓi hajjinsa ko umra ba ko sada zumuncinsa. Duk wannan abubuwa ne ga sunan masu yawan gaske da suka zo a cikin abin nan ruwayoyi da muke kawo muku su yanzu. Mafi tsanin hasarar lahira shine mutumin da ya nemi dukiya ya kashe ta ba ta hanyar da ta dace ba, sai wani mutum ya nema ya kashe ta ta hanyar bin Allah, shi sai na farkon ya shiga wuta da ita, na biyu shiga aljanna da ita. Wannan za mu ga hanyoyi da dama da sauransu. Sannan kuma har ila yau dukiyar haram, akwai abubuwan da yake ba haram ba ne amma makruhi ne, ba a san kamar rantsuwa a cikin ciniki, duk ba a so. Wannan za mu zo a nan gaba. Amma idan mun wannan dukiyar haram kenan, cin dukiyar haram. Amma mun duba cin dukiyar haram halal, za mu ga cewa duk wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa yana cewa wanda ya ci halal, mala'ika zai tsaya akan sai da nema masa gafara har sai ya gama cin halal. A wani ruwaya, wanda ya ci halal Allah zai haskaka zuciyarsa kwana 40. A gani? Shi yasa ma ruwaya suka zo cewa idan loma ta haram ta shiga jikin mutum, to dukkan mala'ikun sama da ƙasa za su la'ance shi matuƙar wannan loma tana cikin cikinsa. Wanda ya ci loma haram zai samu fushin Ubangiji ko da ko ya tuba. Wannan musiba ce babba, saboda shi zunubi kala biyu ne: zunubi maulawi wanda yake haramun ne, za a rubuta mutum zai shiga wuta da shi, da zunubi wada'i wanda tasirinsa yana nan ko da mutum ya tuba. Idan mutum ya ci loma haram ko ya sa tufafin haram, ko da ya tuba, wannan loma tana jikinsa, shine matsala. Rashin albarka yana nan tattare jikin na, ta zama jikinsa, ta zama naman jikinsa, ta zama jinin jikinsa, ta zama ruwan jikinsa. Haka ma abin nan wanda ya sa tufafi, shi ma duk sanda ya sa shi yana nan yana la'antarsa, akwai matsala. Shi yasa babban tuba shine ya bar wannan, har jikinsa ma ya ta azumi har sai ya zagwanye, ya bushe, ya kyafe, ya rame, ya karanta cin abinci, ya ta azumi, sai ya azabtar da jikinsa ya zagwanye, sannan sai ya sake sabon gini, ya gina jikinsa sabo akan halal. Wannan shine tubar da sai na Ali ya kawo a cikin wani ruwayoyi. Sannan ga hadisai da yawa wanda suke Nuna daren Isra'i irin mutanen da manzon Allah ya gani, ba abin da suke ce sai mummunan abu mai tsananin wari, mai tsananin zafi, mai tsananin abin nan. Amma ya tambaya su waye nan ya Jibril? Jibril ya ce su ne masu cin haram daga al'ummarka. Kai wanda yake cin dukiya haram baya daga cikin masoyin manzon Allah, yana baya cikin wanda manzon Allah da alayensa suke so. Shi sa ce laysa bi wali lana man akala mala mu'minin haram. Wanda ya ci dukiyar wani mumini bisa haram baya daga cikin masoyin manzon Allah da alayensa, ba za su so shi ba, shi ma ba masoyin su ba ne. So da haka lallai a yi hattara. A wata ruwa yana cewa jikin manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa jikin da aka ciyar da shi haram baya shiga aljanna. A wata ruwa manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa wanda ya ci haram ba za a karɓi sallarsa ba kwana 40, ba za a karɓi addu'arsa ba kwana 40, kuma duk naman da ya tofa daga wannan lomar haramun ne, wuta ta fi cancanta da shi. Kuma ku sani loma ɗaya tana iya tofo da jiki. Wannan ba ƙaramin musiba ba ne sosai. To tunda haka ne wannan musiba babba take game da cin haram. Shi yasa za mu ga mai littafin Makasib al-Ansari ya yi ƙoƙari ya taskace hanyoyin samun dukiya haram, wato ta abubuwan da yin kasabi da su haramun ne idan mutum ya kasabi da su. Saboda haka sai ya jero su kamar haka, ya kawo su kashi 5. In Allah da muka shi yasa muka ce bayan mun yi gabatarwa, an ji gabatarwar mu zama ɗaya ce, gabatarwar da ta kamata akalla ta zama 10 muke zama ɗaya. Wannan insha Allah zan faɗaɗa nazarin musulunci kan tattalin arziki da communist da kuma socialism da kuma capitalism. Mu ji kowanne matsalolin da ya haifar da kuma musulunci cewa shine yake da mahanga mai ta gari. Idan mun duba za mu ga mun kuma yi gabatarwa dangane da hadisi muhimmancin dukiya da dukiya haram da ta halal. A yanzu bahasi na gaba wanda za mu ci gaba a cikin wannan bahasi shine makasabin haram, abinda mutum zai kasabin haram da shi, hanyoyin da mutum zai bi wajen samun haram. Dukiya da take zama haram ta hanyar samunta ta haram, wanda in mun gama wannan bahasin za mu shiga bahasin ciniki da zaɓi a ciniki, sannan kuma mu shiga zaɓi a ciniki, sannan kuma mu shiga bahasin ciniki wanda shi za mu kulle. Sai wala Allah bahasin ciniki zai zama dogon bahasi ne, za mu tsawaita. Wannan ma ya kamata mu faɗaɗa shi, wala Allah in Allah ya zama faɗaɗa shi. Kasabin haram nau'i na farko, kasuwanci da najasa da abin da yake ya najasu kala biyu ne. Haramun ne sai da najasa, ainihin najasa kamar kashin mutane, ko kuma sai da abin da ya najasu, kamar a ce wannan rigar ta najasu, shin haramun ne sai da ko ba haram ba ne? Saɓani tsakanin malamai. Za ta karɓi tsarki ko ba za ta karɓi tsarki ba? Shin amfani da za a yi da ita, an yi amfani da ita ne don abin da yake halal ko abin da yake ba dole ba ne zamanto na halal amfani da ita haka? Kamar ce an sai ta ne don a sa ta alami a gona ta yadda dabbobi za su ga kawai mutum ya tsaye. Wannan ko tana najasa an sai da ita ba komai, amma an sai da ita don a sa ba kuma najasa ba za ta iya rabuwa da ita ba, mukaddara. Ko mu ce abincin haram wanda najasa ba, ko ruwan haram wanda najasa ba ta iya rabuwa da shi ba. To abubuwan nan na najasa suna da yawa, wanda sun hada da bawali na abin da aka haramta cin namansa, kashin jini, mani, matacce abu, kare mai cizo, karen daji, giya, da abin da yake ainihin ya najasa amma ko ba zai ba tsarkake shi, kamar yadda muka ba da misali a ce makaddara wannan tufafin ba za su karɓi tsarkakuwa ba. Nau'i na biyu shine abin da ta hanyar haram ake amfani da shi kawai. Ka gani? Abinda ta hanyar haram kawai ake amfani da shi. To zai iya yiwuwa kala-kala ne. Akwai abin da yake ta hanyar haram kawai ake amfani da shi, bai da wani hanya sai ta hanyar haram. Akwai abin da yake a'a, ana iya amfani da shi ta hanyar haram, ana iya amfani da shi ta hanyar halal. Akwai abin da yake a'a, na uku shine Babu wani abu da za a yi nufi da shi sai ta hanyar haram. Wannan sun kasu kashi uku. Wato nau'i na biyu shine abin da yake ta hanyar haram kawai ake amfani da shi, sun kasu kashi uku kenan. Nau'i na uku na abin da yake haramun kasuwanci da shi shine abin da ba shi da wani amfani a gun masu hankali sam, kamar sai da kwari. Mutum ya zai wuce ya ga gidan turuwa, sai ya sai wani gidan turuwa a ciniki ya biya kuɗin ya wuce. Ya amfanin sa? Ko ya sayan masa da kwari a hanya, shikenan. Na zai iya sayan masa wajen da kwari suke taruwa, kamar amiya ta kwarin zuma tare da ƙwayar kudan zuma din. Wannan wani abu ne daban, yana da amfani gun masu hankali sun sani zuma ne. Wannan nau'i na uku kenan, sayar da abin da ba shi da wani amfani na urf da mutane, na al'ada da mutane suke gani. Abu na huɗu shine yin kasuwanci ko neman kuɗi da aikin da yake shi kansa aikin haram ne, shi kansa aikin, kamar sihiri, tsafi, caca, ƙarya, bokanci, lagau, taimakon azzalunci da azzalumai, ɓoye abin a cikin ɓoye aibin kaya, annamimanci, kuka da ihu na wanda yake na barna, na yaga tufafi da ta abin nan. Akwai wanda aikin su kenan, an yi rasuwa su yayyaga tufafi su kekkece jikin su ya biya su kuka. Ko waƙe mummunan, yin samun kuɗi ta hanyar waƙe mummuna da za a waƙe wani, ko hanyar alfasha, kalmomin alfasha a cikin waƙa, ko zana abin da suke masu rai, ko ta hanyar rashuwa, ko ta hanyar zagin muminai, ko ta hanyar yin ƙaye ga mata suna bayyanar da tsaraici ta yadda za su mayar da shi ga ba ga mazansu ba, su yi ado su ja hankali wanda ba mazansu ba. Irin wannan bai halatta. Na wasu suna da hadafi, misali wanda yake masu yi mata ado don su yi mazajen su ado, ba laifin su ba ne dan mace ta je ta yi ado da shi ga wasu mazan, wannan ba laifin masu yin adon ba ne. Wannan muhimmi dai shi dai aiki neman kuɗi da aikin da yake shi kansa haramun ne. Na biyar, neman kuɗi da yin abubuwan da suke wajibi, yawa kamar abin nan aikin da yake wajibi ne, kamar ya ce ba zan yi sallah ba sai an biya ni kuɗi, dole sai na an ce zo da Allah zo kai limanci, sai ce nawa za ku biya ni sannan yi muku limanci misali. To irin wannan abubuwan su ma shine nau'i na biyar. Ala ayi halin, wa'annan abubuwa guda biyar za mu duba su tukuna kafin mu shiga wani bahasi. Wato wannan shine bahasin mu da za mu tsaya kansa a zama na gaban Allah yadda za mu bi ɗaya bayan ɗaya mai magana kansu, wannan abubuwa guda biyar da muka jero. Don nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.